Daga ji kun san dai wace ce, kuma ga ta tada lokaci yayi na dawowa cikin wannan shahararren shiri mai suna Daga Kannywood. To, maudu'inmu na yau da zamu yi da jarumanmu, wato Amina Lawan. Maudu'inmu na yau shine akan waƙa. Kun san mawaƙiya ce, tana waƙa, duk mai son waƙar biki ko ta suna ko ta birthday ko ta siyasa, komai da ruwanta.
Haka ne, wannan haka yake.
Amina, kin zama yanzu ga acting ga waƙa kenan. Ki waƙa ki acting.
Sosai ma.
Komai da ruwanki.
Ka san an ce sana'a goma maganin mai gasa.
Gaskiya ne. To yanzu jarumanmu, muna so ki gaya masu kallon ki adadin waƙoƙin da kika yi.
To, gaskiya waƙoƙi suna da yawa. Faɗar su ma aƙalla dai yanzu za a iya samun kamar guda 50 haka a ƙasa.
Waƙoƙin da kika yi. Da na biki da na suna da na birthday da na siyasa.
Yawwa.
To amma a cikin waƙoƙin nan da kika guda 50, wacce ce bakan damiyarki a waƙoƙin nan, wa kika yi wa ita?
To yanzu dai wadda na yi wa ita ta ƙarshe ita ce wadda nake ji da ita, kuma gaskiya dai a cikin waƙoƙina ban taɓa jin waƙar da ta kwanta min a rai irin wannan waƙar ba. Kuma ina ji da ita, kuma ina ji a jikina wannan waƙar insha Allahu za a sha mamaki.
Za a kwashe kenan an kai ta?
Yawwa, baya ga haka ma kuma sannan ina ji a jikina in Allah ya yarda wannan waƙar za a samu alkhairi, kuma kowa zai ji daɗi.
Wa aka yi wa wannan shahararriyar waƙa da kike jin daɗin ta?
To akwai wani babban mutum. Ana ce mishi Major Janar Muhammad Tasi'u Garkuwan Gumel. Shi ne wa waƙa.
Ya amshin wannan waƙar yake?
Kana so ka ji kenan?
Ba ma ni ba, masu kallon ki masu sauraron ki suna so su ji.
To, garkuwan Gumel mu gaida ikon Allah. Muhammadu Tasi'u muna gaishe ka. Mejo Janar jinjina a gare ka. Garkuwan Gumel Muhammadu Tasi'u zaki ƙwarai.
Din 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 waƙar din kiɗan da baki kenan.
Yawwa, haka yake.
To haka kika yi wannan waƙa kenan. To yanzu ko baiti ɗaya ne a cikin wannan waƙa, masu kallon ki masu sauraron ki ai za su so su ji.
A gaskiya ba zan iya faɗan baiti na ba saboda baiti na mai tsada ne. A haka ma yanzu kawai na yi katsalandan ne na gaya muku, amma waƙa bata ma riga ta je hannunsa ba. Ko dai yanzu na riga na gaya muku ne don duk ku ɗan ji so mun taɓi. Sai dai da yake waƙa guda biyu ce, zan iya gaya maka amshin ɗayar waƙar ita ma.
To muna jin ki kuma muna saurare.
Mejo Janaral Muhammad Tasi'u Ibrahim mai girma garkuwan Gumel muna taya murna baba maza har mata. Da yake an masa wani naɗi ne na garkuwan Gumel ɗin. To naɗin bai daɗe ba sosai. To shi sa kaji ina sako taya murna a ciki. Naɗin garkuwan da aka yi.
To yanzu waƙar ni kin gani kuma DZ Hausa TV babu waƙar da nake so a waƙoƙinki irin waƙar da kika yi wa jaruma Hadiza Gabon. Ni wannan waƙar kullum har baitukanta sai da na riƙe.
Allah sarki.
Saboda ni waƙar gaba ɗaya ta min daɗi. Amshin ya mini, sannan yadda aka yi kiɗan da yadda aka yi bidiyos ɗin waƙar ya yi min daɗi sosai.
Haka ne.
Amma yanzu masu kallon ki za su ji amshin waccan waƙar wacce kika yi wa jaruma Hadiza Gabon.
To amma in baka manta ba ai a baya na taɓa yi maka amshin.
Kin yi ta kuma har kin ba da ita ma an saka a DZ Hausa TV. To yanzu ba masu kallon ki ko da sun manta yanzu ba saki ɗan tayar da su ba.
To. Gabon ki riƙa mu je sarauniya kuma adala.
Din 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 din.
Sarauniyar mu ta Kannywood ni ban ga kamar ki ba. Hadizatu Gabon, Hadizatu tauraruwa a Kannywood gimbiya. To gashi na ɗan tashe ka ai.
Eh, gaskiya ne, wannan maganar taki haka take. To yanzu misali idan muka ce ki wa tashar DZ Hausa TV waƙa, za mu samu kenan?
Insha Allah.
Idan ina kusa da ke.
Fargaba da na gaban ganka ba, mai zanta ban baka ba, ka zan uwa har uba, so ka min magani.
Kin hau gadar tallafi, kin daina yin ƙorafi, ki zane ba kasafi, so ne cikon harafi. Da ke na so zan tafi, ki yau da badali.
Ke na gani jiya cikin mafarki na, fatan da nake mu haɗa na kwana da ni da ke.
Kai na gani jiya cikin mafarki na, fatan da nake mu haɗa da kwana ni da kai.
So da ƙauna ne yasa nake yin zance, ni ba ni so wani ma ya ce na kauce. Samun ki gona wala na sani na dace, ke ce a bar sona cikin dare ko rana.
Eh, ni da kai mun zamo fahanta da jini. San kai ya shiga rai har ya zo ya canza launi. Ni ma ko da yaushe kai kaɗai nake ta tunani. Ya ka zo annuri farin cikin ruhina.
Ke na gani jiya cikin mafarki na, fatan da nake mu haɗa na kwana da ni da ke.
Kai na gani jiya cikin mafarki na, fatan da nake mu haɗa da kwana ni da kai.
Marhaban lale ni nake yi da ke, tunda na same ki ni na tsallake. Iya lokaci ne na ce zan dake, zan jira ya abar so ta sharan hawaye na.
Eh, bayyanar soyayya a duba kan fuska, cikin masoya na kai nake yi wa barka. Ka kwantar da hankali, amanar ka na ɗauka, kai ne masoyina, ko na ce habibina.
Ke ce tawa tun fil azal, ni ke na ɗauka tilo ƙwallon ƙwal.
Kai ne zaɓi na, abokin rayuwa na, san ka na sa cikin zuciya zan mini garkuwa na.
Ke na gani jiya cikin mafarki na, fatan da nake mu haɗa na kwana da ni da ke.
Kai na gani jiya cikin mafarki na, fatan da nake mu haɗa da kwana ni da kai.
Mu je. Ashe, ashe, ke ce farin ciki na yanzu. Kin samu zuciyata sosai. Kina ciki a yanzu da ɗazu. Komai in zan yi zan sa ki ciki. Dan mallakin ke a yanzu. Mai adashi na ci riba, kin zama tawa, kuma ke za ki zama matar auren gidana. Zuciya tana wurin baka wuri, wuri, kai kaɗai idanuwa ka gani, ka gani, laifi idan na yau ka yi haƙuri, haƙuri, sawa don zana yi nuna ka gani, ka gani, idan ka ce da ni na je na yi nazari, nazari, aiki da hankali zana yi ni, na yi ni, daga a gaban ka zana ta yin rawata.